Injiniya Buba Galadima, ga shi nan yanzu dai ƙarshe shugaba Buhari ya sa hannu kan wannan dokar zaɓen. Kuma a baya ka ce idan aka sa hannu a yanka ka. Yanzu me za ka faɗa kai, gashi dai an sa hannu?
To ai ba sai da aka yi gyara akan wancan tukunne ya sa hannu ko? A lokacin da nace ba zai sa hannu ba ya sa. Mutane ba sa nutsuwa su fahimci lafazin mutum ko maganar da ya faɗa balle su yanke masa hukunci. Ai a lokacin da nace ba zai sa ba, bai sa ba. Yanzu ma da ya sa, ai ba ya sa hannu ba ne, domin ya sa hannu kuma akwai wani abin da zai biyo baya. Wannan abin da zai biyo baya da gyare-gyare da yake so a yi masa, ai ba mu san ko menene ba. Ƙila ma dukkan abin da muke zaton cewa mun ci riba a sake ɗauke su ba tare da an ɗauke idonmu ba. Amma sa hannu da ya yau, ai ya sa hannu ne a bisa matsi da kiraye-kiraye da al'umma da ku 'yan jarida da civil society organizations suke yi, har suke cewa idan bai sa hannu ba to fa za su fita zanga-zanga, sun ba shi kwana 5.
Wato wannan dai injiniya nuna har yanzu baka gamsu da hannun da aka sawa bai tafi yadda
Ai ban gamsu ba, tunda har yanzu ya ce akwai sauran rina a kaba da zai kai gyara.
Injiniya, menene kuke so asali ya zama yana cikin wannan dokar da zai gamsar da ku ne?
Duk abin da 'yan majalisa suka duba a madadinmu suka ce shine daidai, ba ra'ayin wani mutum ba.
Wato ma'ana kamar barin wancan sashin na dokar yar tinke, wato yadda 'yan zamani ke cewa ƙato bayan ƙato wajen fidda 'yan takara.
To baka ga yanzu abin da ya haifar ba? Tunda ya ba da izini, sun ba da izini cewa ana iya sasanci. To da wa aka yi sasanci yanzu aka naɗe shugaban jam'iyyar APC da sakatare da mataimakinsa? Ai abin da ake gudu kenan. Ko jama'a ne suka naɗa, ko an naɗa shi bisa tsarin dokar APC ko kuma tsarin kundin abin mulkin ƙasar Najeriya, constitution. Za a zauna a gidan mutum ɗaya mutum 20 su naɗa shugaban jam'iyya da sakatare da mataimakinsa.
Ma'ana dai yanzu injiniya kai a naka hangen har yanzu da sauran rina a kaba kan wannan dokar.
Iyo ma ai ba a yi komai ba, tunda an sake baiwa gwamnoni da shugaban ƙasa abin da ba hurumin su ba ne a dokar abin nan APC da kuma dokar ƙasa. Yanzu sai an tara delegate wajen 5,000 za su ɗauki shugaban jam'iyya, amma mutum 26 sun zauna a gidan shugaban ƙasa sun naɗa wani. Daidai ne? Dimokuraɗiyya kenan?
Injiniya, ai ba je ga tabbatar da wannan babban taro ba.
Haba, ake ta kai mu baya'a.
Injiniya, wannan ai masu taya murna ne, watakila in an zo wajen babban taron.
To ba ai komai ba za a taya murna yanzu, kai da mai ba je gidanka ba ko ofishin ka an taya ka murna.
Ai ban tsaya takara ba ne, injiniya.
Ha, to shi kaɗai tsaya takaran wanda ake yi wa murnan?
Injiniya, kana magana kan batun da aka wallafa na Sanata Abdullahi Adamu ne.
A'a, wai mutane ba sa tuna baya. An ɗauki jam'iyyar nan gabaki ɗaya an sake danƙa wa NPDP wayanda suke nema su halaka mu ma a da.
Injiniya, tuno min, injiniya, ya ƙarin haske kan wannan abun da kake faɗa yanzu kan maganar PDP.
Ai na riga na gama, ba wani ƙarin haske. An ɗauki jam'iyyar APC da muka aka kafa da gumunmu da jininmu da jajircewarmu, an miƙa wa waɗanda suka yaƙe mu, suka nemi halaka mu lokacin da suke da dama.
To amma injiniya, me kike tunani ya jawo wannan?
Rashin tuna baya na waɗanda suka yi abin ko kuma rashin sanin tarihi.
Amma akalla mutanen sun dawo ai, har ma wasu na majalisar da ta wasu gwamnoni ne da sauransu yanzu, ai sun riga sun wanke kansu, sun zama cikakkun 'yan APC ko kuma
Idan maye ya manta, uwar ya za ta manta?
A ƙarshe injiniya, ina so ka mayar wa waɗanda amsa ka ba wa waɗanda suke cewa, na ga wasu dai rubuce-rubuce, akalla wasu na cewa to yanzu yaushe za a an sa hannu kan dokar zaɓe, yaushe za a yanka Injiniya Buba Galadima, me za ka ce?
To ba sai su je kotu ba su ce Buba Galadima a lokacin da aka kai abin nan tsarin dokan zaɓe gaban shugaban ƙasa ya ce ba zai sa hannu ba sai an fille, in ya sa a fille masa kai, kuma a lokacin bai sa ba, amma yanzu daga baya bayan an yi masa gyaran da yake so ya sa, ya kamata ya dace a fille masa kai.
To injiniya, kai dai kanka yana nan kawai.
Ba wani wanda ya isa yanke min kai. Tunda ni ne nake da gaskiya, kuma abin da na faɗa ya tabbata. Duk hangen da na yi sharhi akai ya tabbata.
Injiniya Buba Galadima, mun gode ƙwarai.
To, barka da ranka da dai.
Madalla, assalamu alaikum.
Yau ma salam.